Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da wannan ranar ta yau Talata, 11 ga watan Afrilu shekara ta 2023.
Yau Talata 11 ga watan Afrilu. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Baba Makeri da kanin labarai.
To Ibrahim, ƙaramar ministan harkokin wajen Ukraine ta faɗa a jiya Litinin cewa Kyiv tana son New Delhi ta taka muhimmiyar rawa wurin taimakawa kawo ƙarshen yaƙi da Rasha. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken zai yi rangadi a ƙasashen Vietnam da Japan a wannan mako. Kana a yayin da ake ci gaba da azumtar wata mai tsarki na Ramadan, an yi kira da a daɗa zaman lafiya tsakanin Musulmi da Kirista a jamhuriyar Nijar.
To, kanin labaran kenan. A babin rahotanni za a ji cewa ganin yadda ake ta takaddama mai tsanani kan fassarar kalamin wani malami, rundunar 'yan sanda a jihar Bauchin arewacin Najeriya ta ce ya kamata kowane ɓangare ya yi taka tsantsan.
A cikin kowane addini ma akwai ɓangare-ɓangare, duk kowa yana da ikon ya yi addinin shi yadda yake so, amma da mutum zai ya kamata shi.
Kamar kowane ranar koko kowace ranar Talata, yau ma za a ji Tsaka Mai Wuya wanda Aliyu Mustapha Sakkwato ke gabatarwa. Za kuma a ji karatun Alkur'ani mai tsarki daga yara albarkacin watan Ramadan. Kafin nan, ga kashi na farko na labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. Karamar ministar harkokin wajen ƙasar Ukraine ta faɗa a jiya Litinin cewa Kyiv tana son New Delhi ta taka muhimmiyar rawa wurin taimakawa kawo ƙarshen yaƙi da Rasha. Kana ta buƙaci Firayim Ministan India Narendra Modi da manyan jama'an India su kawo ziyara a ƙasar. Emine Dzhaparova ta faɗa a wata tattaunawa da talabijin CNBC cewa Kyiv tana kuma sa ran India za ta gayyaci jami'an Ukraine zuwa taron kolin ƙungiyar manyan ƙasashe 20 mafiya ƙarfin tattalin arziki ta G20. Kana za ta ƙarfafa tattaunawar siyasa da Kyiv. India ce take riƙe da shugabancin karba-karba na ta ƙungiyar G20 na wannan shekara, kuma za ta ɗauki bakoncin taron kolin ƙungiyar a watan Satumba. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken zai yi rangadi a ƙasashen Vietnam da Japan a wannan mako. Ziyarar Blinken ta farko zuwa Vietnam a matsayin babban jami'in diflomasiyyar Amurka na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasashen biyu ke hasashen ganin shugabanninsu na yanzu za su kai ziyara a ƙasashen juna a wannan shekara, a cewar manazarta. Bayan ya bar Vietnam, Blinken zai nufi Japan a ranar 16 ga watan Afrilu, inda ministocin harkokin ƙasashen waje na ƙungiyar ƙasashe bakwai masu arzikin masana'antu za su haɗu a garin Karuizawa da ke cikin gundumar Nagano domin tattauna muhimman batutuwan tsaro. A wannan shekara ne babban kawancin Amurka da Vietnam kuma ke cika shekaru 10. Ƙasashen biyu suna tattaunawa akan yadda za su cira hulɗarsu zuwa matsayi na gaba a wata dabarar yin aiki tare. Labaran na zuwa muku ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A yayin da ake ci gaba da azumtar wata mai tsarki na Ramadan, an yi kira da a daɗa zaman lafiya tsakanin Musulmi da Krista a jamhuriyar Nijar. An yi wannan kira ne yayin da Krista suka ziyarci al'ummar Musulmi, inda har suka tallafa ma Musulmi mabukata. A jamhuriyar Nijar, Musulmi da Krista na kai irin wannan ziyara saboda jaddada zaman lafiya. Wakilin Hamid Mahmud na ɗauke da ƙarin bayani.
Kasancewar a kullum zaman lafiya shine madogara a ci gaban kowace al'umma. Reverend Ibra Khalid, shugaban cocin Assemblée de Dieu da ke nan gara Agadez.
Yesu Almasihu da kanshi ne yake magana, yana cewa, "Na bar muku umarni ku so junanku yadda mun ka so juna, kuma ku so junanku haka nan. Saboda ta haka ne mutanen duniya za su gani kuma za su amince kuma za su gani ke gaskiya ku waɗanda suke bina ne." A ko ina ko ya ne kake gani Krista, wannan umarni muke kwaikwayo. Ya ne kuke rayuwa? Kuna son junanku? Kuna taimaka ma junanku? To wannan shine rayuwar tamu.
Nijar ƙasar da mafi rinjaya al'ummar ta musulmai ne, inda take da fiye da kashi 90. To sai dai malumma sun dukufa ka'in da na'in wajen ganin cewa an samu fahimtar juna tsakanin magoya bayan addinai. Malam Muhammad Barmo, shehin malami a Agadez.
Ta mu'ashara zamantakewa addinin musulunci. Addinin musulunci ya kula da mu'ashara tsakanin mutane, yan uwa, tsakanin ma'aihuwa da ɗiya, tsakanin makwabta, tsakanin duka dai abokan zama. Manzo Allah sallallahu alaihi ya zama da mutane tun suna kafirai mushrikai, ta hanyar hankuri har ya jayo su suka musulunta, suka zan yan uwa, suka yi soyayya. To haka nan mutum zai, in mutum ya yi koyi da wannan sai ya koya mu'ashara ta zaman duniya har tsakanin mutanen da yake kai da su ma ko ba addinin kuɗi ne ba. In kana musu abin kirki sai ka jawo hankalinsu.
Hamid Mahmud, Muryar Amurka daga Agadez, Jamhuriyar Nijar.
To a gaida Hamid, an jima kaɗan Baba Makeri zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan bari mu kawo muku rahotonmu na farko wanda zai kai mu jihar Bauchi ta arewacin Najeriya, inda 'yan sanda suka yi kira ga dukkan ɓangarorin addinai da su bi a hankali bayan da aka shiga wata takaddama kan fassarar kalamin wani malami, al'amarin da ya ja hankali a ciki da wajen Najeriya. Daga Bauchi ga Abdulwahab Muhammad da cikakken rahoton.
Idan za a iya tunawa dai, a cikin satin da ya gabata ne wani malamin addinin musulunci a garin Bauchi mai suna Dr. Idris Abdulaziz cikin hudubar da ya gabatar ya yi bayani kan fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kuma wasu mashahuran malaman addinin musulunci da suka gabata da wasu ke ganin tozaci ne a waɗannan bayan Allah. Kalaman ya janyo martani daga ciki da kuma wajen jihar Bauchin, a yayin da aka samu wasu malaman addinin musuluncin suka zo Bauchi domin tabbatar da abubuwan da suke ji da kuma gani a kafofin sada zumunta. To kan hakan ne sai kwamitin tsaro na jihar Bauchi ya gudanar da zama domin tabbatar da cewa zaman lafiya da ke jihar Bauchi bai samu cikas ba. Alhassan Aminu shine kwamishinan 'yan sanda a jihar Bauchi, ya shaidawa manema labarai jawabin bayan taron nasu.
Saboda mahimmancin tsaro, mun zauna akan abubuwan da ya kamata Bauchi State ta ci gaba akai. Akwai abubuwa da suka tasowa manya guda biyu wanda 'yan ƙananan yara suke tasowa da nufin wai sara suka. Dole mu ɗauki babban mataki a kai. Haka kuma game da magana addini, mun yi magana sosai a kai. A cikin kowane addini ma akwai bangare-bangare, duk kowa yana da ikon ya yi addinin shi yadda yake so, amma da mutum zai ya kamata shi ya yi iya akan kanshi, ya kyala na wani ya kayansa. Sannan kuma akwai abubuwan da muka fito da su, insha Allah za mu zo kan wannan gabar yadda kowanne mutum zai san da cewa yana da mutuncin shi, yana da darajar shi, bai kyautu kuma wani ya soki addinin shi ba.
Daga bisani na ji ta bakin masu ruwa da tsaki kan wannan batu. Barista Garba Hassan shine shugaban ƙungiyar Jama'atul Izalatul Bid'a a jihar Bauchi.
Magana ne wanda yake aka bata wata fasara daban. Kowane musulmi ya san ga matsayin Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ga matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu wani magana wanda zai zo ya zamanto ya daga hankali a ce Annabi Muhammadu kuma sallallahu alaihi wasallam shine wanda yake ɗan gatan Allah. Babu wanda Allah yake so kama cikin halitta kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Allah ne ake roƙo kuma ya biya buƙata. Annabi kuma shi ake so. Kana da daman ma ka roki Allah ka ce, ya Allah, duk son da kake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kamun abu kaza.
wasallam.
Kaga duka nan in ka faɗa haka misali ka ba da matsayi wa Annabi domin babu wanda yake irin shi daraja.
Har ila yau na ji ta bakin malami a makarantar shari'a musulunci da ke garin Misau.
Mai magana Ibrahim Ismail Imam Liman Katagum, malami a makarantar nazarin shari'ar musulunci da tarbiyya da sauran kwasa-kwasai na Ahmadu Rufa'i da ke Misau. Hakika kamar wannan neman tada hankali da hana ƙasa zaman lafiya. Allah kuma ya gane da gwamnati ta daƙile irin wa'annan neman tada hana zaman lafiya. Gama duk wanda ake taɓa wannan, kowa iya da mabiya miliyoyi, ana daddannan su ne cewa a zauna lafiya. Gwamnati muke kira da ita ta haɗa kan al'ummanta a zauna lafiya. Abin da zai kawo zaman lafiya kuwa, a hana wani zagin wasu. Ya fara ita ma gwamnatin jihar Bauchi muna kira ga ta daƙile irin wannan abin, kar ta bari ya dinga faruwa.
Abdulwahab Muhammad, Muryar Amurka, daga Bauchi a Najeriya.
To a gaida Abdulwahab, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ga Baba Makeri da kashi na biyu na labaran duniya.
Shugaban Amurka Joe Biden zai balaguro zuwa ƙasar Ireland a wannan mako domin halartar bikin cika shekaru 25 da yarjejeniyar zaman lafiya da aka cimma a lokacin Good Friday a arewacin Ireland, inda kuma zai kai ziyara a garuruwan Ireland na asalin kakanninsa. Ziyarar Biden na zuwa ne a matsayin ƙarfafa yarjejeniyar zaman lafiyan da ke fuskantar jarrabawa daga rashin jituwar siyasa da kuma hare-hare na lokaci-lokaci daga 'yan adawa. Tashin hankali na baya-bayan nan da ya faru ne a jiya Litinin, yayin da wasu matasa da suka rufe fuskokinsu suka yi ta jifar motocin 'yan sanda daban da aka shirya da fetur yayin wani maci a birnin Londonderry. Prime Minister Birtaniya Rishi Sunak ya shirya ya gaisa da Biden idan ya isa da yammacin yau Talata a Belfast. Washe gari kuma Biden zai gana da Sunak a wani taro kafin daga bisani ya yi jawabi a Jami'ar Ulster a birnin Belfast. A ƙarshe, Majalisar Dokokin Iran ta tabbatar da wani ƙudurin doka da za ta tsananta jan kunni akan masu take haƙƙin mata da ka iya zama cikakkiyar doka a cikin watanni masu zuwa, a cewar kafar labaran ƙasar. Ƙudurin da aka shirya sama da shekaru 10 da suka shuɗe, tattaunawar majalisa ce ta kai ga tabbatar da daftarin a ranar Lahadi da ake kira hana cutar da mata da kuma inganta ba su kariya daga ɗabi'u marasa kyau, in ji kamfanin dillancin labaran IRNA. An fara ɗaukar wannan mataki ne kusan watanni 7 da suka shuɗe bayan da aka fara zanga-zangar gama gari sakamakon mutuwar Mahsa Amini a hannun 'yan sanda a ranar 16 ga watan Satumban bara. An kama ba Iraniyar ce bisa zarginta da take dokar saka suturar mata mai tsauri. A cikin 'yan shekarun nan, masu rajin kare haƙƙin ɗan adam sun kira ga hukumomin Iran da su sabunta dokar kare haƙƙin mata, kana su tsaurara jan kunni ga masu cin zarafi na cikin gida.
To a gaida Baba Makeri da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To a shirinmu na hantsi za a ji inda aka kwana game da makomar mutanen nan da aka sace a jihar Zamfara ta arewacin Najeriya.
Hukumomin tsaro a jihar Zamfara sun ce sun baza jami'ansu tare da haɗin gwiwar 'yan vigilante a ranar Litinin domin ganin an ceto mutum tara da 'yan bindigar suka sace, ba 80 kamar da rahotanni ke cewa ba. Mata da yara ƙanana 'yan fashin dajin suka sace a ƙauyen Wanzamai a lokacin da suke yin ice. Hukumomin sun ce lamarin ya faru ne yayin da 'yan bindigar ke ƙoƙarin tserewa hare-haren dakarun Najeriya. Kafafen yada labaran ƙasar da mazauna yankin da lamarin ya faru sun ce mutum 80 aka sace, kuma har 'yan bindigar sun nemi a biya kusan naira miliyan 100 a matsayin kuɗin fansa. Amma kakakin 'yan sandan jihar ta Zamfara, Muhammad Shehu, ya musanta wannan batu.
The command is working towards ensuring.
Ya ce rundunar 'yan sandan na aiki wajen ganin an kuɓutar da mutanen da aka sace. Wannan shine abin da zan iya faɗa a yanzu, kuma 'yan sandanmu na aiki ne tare da sauran jami'an tsaro.
In collaboration with other agencies.
Najeriya ta kwashe shekaru tana yaƙi da ƙungiyar 'yan fashin daji waɗanda kan kai hare-hare a yankunan arewa maso yammacin ƙasar, inda sukan ɗauki mutane don a biya su kuɗin fansa. Kuma jihar Zamfara na ɗaya daga cikin jihohin da kan faɗa ƙangin maharan.
To sai a bi mu a shirinmu na hantsi don jin cikakken rahoton. Kada a manta, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Tsaka mai wuya.
Sun ana magana a riƙa magana da fact. Kiristoci sun zaɓi APC, Kiristoci sun zaɓi PDP, sun zaɓi kuma Peter Obi. Haka Musulmi sun zaɓi APC, sun karɓi zaɓi APC, sun karɓi. Amma yanzu ga shi arewacin Najeriya, duk inda Musulmai suke, babu inda aka zaɓi Peter Obi. Abin da ya kawo mu zuwa yau, duk wani wanda ya kamo yau ma, ko da Tinubu ne ya kama hanyar da Najeriya za ta gaba, za a kashe shi. Murtala ya yi, mun ga an kashe shi. Yar'Adua mun ga an kashe shi. Abacha mun ga an kashe shi. Duk wanda kaga an bar shi ya ci gaba da mulki, an gan shi kamar irin Buhari ne.
Jama'a.
Barkamu da wannan lokaci, barkamu da saduwarmu da ku a wani sabon shiri na Tsaka Mai Wuya. Muna fatar kuna nan kalau kamar yadda muke a nan Washington DC. Yayin da Peter Obi da Ahmed Datti mataimakinsa da suka yi takarar shugaban kasa a zaɓen da ya gabata ke ci gaba da ƙoƙarin kare maganganun da aka ce sun yi wanda ake cewa suna ita da hankali, wanda ke da alaka da batun rantsar da Ahmed Bola Tinubu a matsayin sabon shugaban Najeriya. Yau za mu dubi zargin da ake yi na cewa Peter Obi ƙuri'un Inyamurai da Kiristoci kawai ya samu, bai samu ƙuri'un Musulmi ba. Sannan me yasa Ahmed Bola Tinubu lokacin da aka gabatar mashi sunayen mutane 11 da suka haɗa Musulmi da Kiristoci ya zaɓi Musulmi bai zaɓi Kirista ba? Baya da bayan haka, shin kasawar Peter Obi da Labour Party a wasu jihohin arewacin Najeriya yana da alaka da tarihin juyin mulkin farko da aka yi a ƙasar? Duk wannan suna cikin abubuwan da za mu duba a cikin wannan shiri na Tsaka Mai Wuya na yau. Amma kafin mu je nesa, bari mu ji wasu ra'ayoyi da ke da alaka da shi wannan zaɓen.
Sunana Injiniya Ahmad Zakari Nguroje. Ina ganin wannan shine ɗaya daga cikin zaɓuɓɓukan da aka yi ba tare da an kai ruwa rana ba. Sai dai inda abin ya bani mamaki, inda addinin Kirista kenan suka tattara ƙwayayensu gaba ɗaya cikin kwando guda. Wannan ina ganin kuskure ne, ba irin wannan siyasar muke so a Najeriya ba. Dan Najeriya ya kamata a ce bajewa ake yi gaba ɗaya, kowace jam'iyya ta zama tana da dukkan jinsin da yake cikin ƙasar Najeriya. Saboda idan baka samu ba a nan, dan wanka ya samu a can. Amma idan aka ce gaba ɗaya a dinga yin siyasa irin na addini, Musulmi su koma gefe guda, Kiristoci su koma gefe guda, wannan ina ganin kuskure ne.
To madalla, to yanzu bari mu sake maida ku ga wakilinmu na Abuja Nasiru Adamu El-Hikaya da bakinsa guda uku da ya zabo daga jam'iyyu guda uku, wato Sanusi Baban Tanko Barayan Bauchi daga jam'iyyar APC, da Yusuf Ardo na jam'iyyar PDP, da kuma Malam Ibrahim Hussein Abdulkarim na jam'iyyar Labour, domin su koma cikin zauren tattaunawa tasu. Malamai, mu je.
By fact, yanzu ya faɗi ya ce duk inda Kirista yake da duk inda Igbo yake, ya ce ne ya ce sun zaɓi Peter Obi. Yanzu ga map ɗin da aka yi zaɓe da ita, kana kallo. Wannan garin da ake kima Rivers, Kiristoci ne. Wa ya ci wannan zaɓen? APC. Wannan garin ana kiran shi Bayelsa, wanda yake shine PDP, Kiristoci ne. Wannan garin ana kiran shi Akwa Ibom ko?
O jiha jiha za ki bi.
Eh, jiha, kaga Bayelsa, Kaga Akwa Ibom, kaga duka waɗannan state ɗin na Kiristoci ne.
Yi misali mu.
Akwai garin da ake cewa Benue, gari ne wanda Kiristoci suka fi yawa. Wa ya ci wannan wurin? APC. So in ana magana, a riƙa magana da facts. Kiristoci sun zaɓi APC, Kiristoci sun zaɓi PDP, sun zaɓi kuma Peter Obi. Haka Musulmi sun zaɓi APC, sun karɓi zaɓi APC, sun karɓi. Amma yanzu ga shi arewacin Najeriya, duk inda Musulmai suke, babu inda aka zaɓi Peter Obi.
Dole ba za su zaɓe shi ba, saboda ya fito da wata siga ne na Inyamurai da kuma asalinsa shi Peter Obi. Shi Peter Obi asalinsa, yana zuwa mana, asalin Peter Obi ya fito ne a tsiga na Inyamurai zallara, sai kuma Inyamurai suka yaudari Kiristocin Arewa. Su ba wasu da Kiristocin Arewa ba, sai suka yaudare su, suka nuna masu nan Muslim Muslim ake yi, sai suka gaba ɗaya Kirista suka koyi bayan wannan. Wannan kuma bai yi kyau a siyasa ba. Siyasar mu ba za ta yi kyau a Najeriya sai mun cire abu biyu. Farko, mu cire maganar addini. Na biyu, mu cire maganar kabilanci ko kuma bangaranci. Ka fito a matsayin mutum kamar yadda Atiku ya fito a bayanan kama a gane Najeriya kake yi. Atiku yana maganar sake tsara Najeriya inda kowa za a ba shi dama. Gashi an rusa wannan abun arziki.
Ni abin da ya ban sha'awa, wanda suka ce za su kai mu kotu.
Amma ba wuce za mu je kotu. Mu muna roƙon Atiku ma kar ya je kotu. Mu wannan zaɓe, abin da muke roƙon Atiku a matsayin mu masoyansa, wanda mun shiga dare, mun shiga rana, mun kashe kuɗin mu, mun shiga hatsari iri iri, mun goyi bayansa, muna roƙon sa yawa Allah, yanda yake babban shugaban 'yan siyasa na Najeriya, ya yi tawakkali ya dangana, kar ya je kotu.
Abinda ya ban sha'awa, yalla bai, da ka ce kace Atiku nan ba kai ku ba ka fata ya je kotu.
Ba ma fata.
Fatan ba zai je kotu ba.
Ba ma fata.
Kuka haka kun nuna kuna da imani, kuma kun nuna kun yarda da Allah. Don wani ne saboda haka in kun yarda da Allah, ku yi ƙoƙari don Allah ko na gindinsa. In shi bai tunanin akwai Allah, ku san akwai Allah.
Ku hana shi. Abin da muke nema a Najeriya fa shi ne zaman lafiya.
A'a.
Abin da muke nema fa a Najeriya a ce mun ci gaba. Yau a ce an yi zaɓe baka samu ba, ka je ka yi murna ma wanda ya samu. Magana an kace wai an maka magudi ko an maka in a America ba amma ina ya je wanda suka yanda ya taɓa shugaban kasa ne yana kan kujerar ya je ce an masa magudi.
In muka bar shi haka ƙannan mu ba za su daɗin mu haka ba.
Saboda haka shi duk wanda ya tsaya zaɓe ya rasa, ba abun da ba zai yi ba. Shugaban kasa America ina ka ga da
To bari.
Wato ba baraya.
Zai zara ki.
Malam Ibrahim Abdulkarim, bari mu bi ɗaya bayan ɗaya. Bara mun ji abin da ka faɗa, bari mu bi 'yan takara ɗaya bayan ɗaya mu gano duka matsalolin da suke fama da shi.
Babban matsalan da kuke fama da shi, suke fama da shi.
Eh, bara zan masa tambaya na kai bara mun baka sekon 30, yi mana bayanin matsalolin shi Ahmad Bola Tinubu. Me yasa da ya zo arewa kiristoci suke ta roƙonsa, suka kira gare shi ya ɗauki Kirista yadda aka saba, duk da ba yana tsarin mulki ba ne, haka tsarin ake in an ɗauko wannan.
Eh, saboda
Me yasa sai je ya ɗauki musulmi bai biye musu ba?
abin da ya sa shi yana neman cancanta ne. Su kuma sa so su yi amfani da addini ne, kuma wasu ne kalilan daga cikin 'yan siyasa suka je suka zuga mutanen ƙauyuka, kiristocin da suke ƙauye ko kuma kiristocin da ba su gama wayewa ba, suka je suke amfani da su suke ce a zaɓi kirista, amma ba saboda Allah ba ne. Abin da shi ya duba shi ne cancanta a cikin wanda suka zo a lokacin da zai zaɓi mataimakinsa, an ba da sunayen kiristoci. Akwai misali Dogara yana ciki, dan jami'a, akwai shi babu cire yana ciki, akwai wata mata kirista da aka ba da ita, da kuma musulmai. Abin da ya duba kawai shi ne waye zai iya za su yi aiki da shi, ji daɗin aikinsa.
A lokacin bai duba addini ba, bai ma san cewa
Sai da bai duba addini ba, kuma bai kamata ya duba addini.
ma'ana bai ma san ma ya
A'a, ba ruwansa shi. Abin da ya dame su waye zai ɗauka su yi aiki da shi wanda yake da amana. Tun da aka so ma kamfen, duk inda Tinubu zai je yana tafiya da Kashim Ibrahim. To saboda amanan da yake tsakaninsu. Kuma da aka kawo sunansu su wajen bakwai ko su 11, Kashin Shatima.
Kashin Shatima, Kashin Shatima.
Kaga da aka kawo suna fiye da 11, ya duba ya ga a cikinsu wane ne wanda zai masa amana shi kansa, wane ne kuma wanda ya cancanci wanda zai bashi aikin shugabanci, ko da wani lokaci ya samu wani matsala zai ci gaba da shugabancin. Ya ga ba wanda ya cancanci ya bashi wannan kujera na mataimakinsa da ya wuce Kashin Shatima. Saboda a haka ya zaɓensa. Amma wanda suke ta zuba wane wane wane, wala duk ba saboda Allah suke ba. Su dai suna amfani ne da Kirista, sun so su yi amfani ne da Kirista domin a samu su samu yadda suke so, kuma ba su samu ba.
Yawwa, bara bari mu koma wajen Ibrahim Abdulkarim, shi ma yake da babbar magana. Ibrahim Abdulkarim, na taɓa yi ma tambaya na gaya ma abin da 'yan arewa suke jin tsoro game da shi ɗan takarar Igbo. Tun lokacin da aka yi juyin mulkin 1966 nan aka yi zargin wannan juyin mulki ne na Igbo, aka rasa Sir Ahmadu Bello Sardauna, aka rasa Sir Abubakar Tafawa Balewa, aka rasa Ladoke Akintola zuwa lokaci ɗaya. Shi yasa ake shakkar ɗan takarar ku, watakila shi yasa ake
Lokacin da aka yi wannan yaƙin suka kashe Sardauna, bai kamata a kalle su a tsayin Ibo ba, a kalle su as criminals, a kama su as criminals, a yi punishing su as criminals.
Bari ga muku wannan ba kan magana akan
Ya shiru a kai ba ka ba abin da za ka ce, ba abin da za ka ce, ba abin da za ka ce.
Eh, bara an jima, bari ya gama.
Abin da ya kawo mu zuwa yau, duk wani wanda ya kamo yau ma ko da Tinubu ne ya kama hanyar da Najeriya za ta ci gaba, za a kashe shi. Kuma a ƙara haɗa kanmu, a ƙara haɗa mu haɗa. Murtala ya yi, mun ga an kashe shi. Yar'adua mun ga an kashe shi. Abacha mun ga an kashe shi. Duk duk mu muna ganin kashe shi aka yi.
Oh, Abacha an ce ba kashe shi aka yi ba.
Thomas Sankara ba a Najeriya kaɗai ba, ko Thomas Sankara, duk wanda ya tinkari abin da yake son Afirka ta tashi sai ya mutu. Duk wanda kaga an bar shi ya ci gaba da mulki, an gan shi kamar irin Buhari ne. Amma duk wanda aka gan shi ya zo ko ne wallahi ya saboda bai samu da abin da al'umma suka cike bai samu da abin da bai sami ya gyara ba, irin mana bai samu da gyara ba, bai ji tausayin kowa, bai ji a ci gaba.
Me yasa zama irin Buhari?
To sai a bace mulkin shi shekara 8 ba wanda ma ya damu da shi. Amma da an ganka bari ka ji, a'a, kaka haka, kaka haka, amma kaka haka, amma daga an ganka kana da alama su Thomas Sankara, su mai aikin Gaddafi, duk wani wanda ya ɗauko, saboda ka gane
ai ashe
Burkina Faso.
su ƙasashen waje da ƙasar mu ake ci. Wannan rabe-raben, wannan kabila ne, wannan inyamuri ne, wannan bahaushe ne, haka suke so su shirya mana shi nan da shekara 100. Saboda likitocin da muke yi a nan wurin a kwashe su a kai zama likitocin su America, malaman da suke nan wurin a kwashe su zama malaman su a Ingila. Ya zama karatun namu ƴaƴan mu yanzu ba su iya yi a Najeriya, sai dai mu kai musu muna biyu su azala.
Shi ne sirrin da abin da ke ciki. Wannan ziyarar da ka gani Zamfara an hana mu ɗauke shi. Wannan gas ɗin da yake Benue an hana mu ɗauke shi. Wannan man da ka gani yanzu, gashi yanzu muna da man yanzu, ba mu isa bulo man da mu ɗauke shi ba. Yau ɗin nan layi muke bi mu sha. Saboda ne an haɗa mana. Allah zai haɗa mu. Shi ya fi mu sanin tasirin da yasa kai ba Allah ka rubuta maka suka zo dan Bauchi ba. Kai Yusuf baka gama Allah ka suka zo Balatani ba. Haka ma ɗan kaya. Allah ne haɗa mu cikin wannan ƙasar. Kuma dole sai mun zauna tare, kuma dole sai mun yafi maka mu ko mu yi ba, ƴaƴan mu sai sun zo sun yi nan gaba. Saboda su ne suna son su yi takara ne da su da waɗanda suke kusa da su, su samu a wuce.
To madalla, to bari mu ja burki a nan sai mun dawo rana wa yau inda za mu ji duk da cewa wasu daga cikin jam'iyyun adawa sun yadda za su janye kararrakin su akan zaɓen Tinubu, wasu za su yi bayanin abin da yasa ba za su janye ba. Sannan kuma shin zargin da wasu 'yan siyasa masu adawa da Atiku Abubakar suke masa na cewa bai kawo ci gaba ko da a yankinsa ba lokacin da yake mataimakin shugaban kasa gaskiya ne? Sannan kuma daga cikin yankunan nan manya guda uku na Najeriya, na Hausawa da Yarbawa da Ibo, wanne ne suke da 'yan siyasa da in su yi maka magana za ka ɗauki magana su kuma za ka tabbatar cewa za su cika alkawarin da suka maka, wanne ne kuma ba za ka aminta da su ba? Duk wannan suna cikin abubuwan da za mu leko a rana wa yau. Yanzu dai muna godiya ga su bakin namu da kuma shi wakilin mu Nasiru Adamu El-Hikaya Abuja da shirya mana shirin ya kuma na wannan muhawara daga can Abuja din. A madadin su, Aliyu Mustapha Sokoto ke muku ban kwana daga Washington.
To a gaishe ka da tawagarka. Yanzu kuma lokaci ne na sauraron karatun Alkur'ani mai tsarki daga yara albarkacin watan Ramadan.
Salamu alaikum, sunana Khadija Ahmad Muhammad daga Markazin Raudatul Tafizul Qur'an. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qad aflaha al-mu'minun allazina hum fi salatihim khashi'un wallazina hum 'anil lagwi muridun wallazina hum lizakati fa'ilun wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin wa man ittaqa wara'a zalika fa ulaika humul aadun wallazina لأماناتهم وأيديهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرير مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين ثم إنكم بعد ذلك لميتون ثم إنكم يوم القيامة تبعثون. صدق الله العظيم.
To da fatan an amfana da wannan kuma muka zo ga shirinmu na ƙarshe, wato labarai amman a taƙaice.
Karamar ministan harkokin wajen ƙasar Ukraine ta faɗa a jiya Litinin cewa Kiev tana son New Delhi ta taka muhimmiyar rawa wurin taimakawa kawo ƙarshen yaƙi da Rasha. Kana ta buƙaci Prime Minister India Narendra Modi da manyan jami'an India su kawo ziyara a ƙasar. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken zai yi rangadi a ƙasashen Vietnam da Japan a wannan mako. Ziyarar Blinken ta farko zuwa Vietnam a matsayin babban jami'in diflomasiyyar Amurka na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasashen biyu ke hasashen ganin shugabanninsu na yanzu sun kai ziyara a ƙasashen junansu a wannan shekara, a cewar manazarta. A yayin da ake ci gaba da azumtar wata mai tsarki na Ramadan, an yi kira da daɗa zaman lafiya tsakanin Musulmi da Krista a Jamhuriyar Nijar. An yi wannan kiran ne yayin da Krista suka ziyarci al'ummar Musulmi, inda har ma suka tallafa wa Musulmi mabukata. A Jamhuriyar Nijar, Musulmi da Krista sukan kai irin wannan ziyara saboda jaddada zaman lafiya. Shugaban Amurka Joe Biden zai yi bulaguro zuwa ƙasar Ireland a wannan mako domin halartar bikin cika shekaru 25.